Me ake nufi da market structure, wato yadda kasuwa take bayyana labarinta? Idan kana trading ko kana bin kwararrun trader a kafafen sada zumunta ko kana karanta littattafan trading na zamani, tabbas akwai wasu kalmomi da ba za ka taɓa rasa jinsu ba. Za ka ji trader yana cewa, "Ai market ta yi break of structure a nan," ko kuma ya ce, "Gaskiya market structure ɗin kasuwar nan ta riga ta canza." A lokacin sai ka tsinci kanka cikin rudani, ka tambayi kanka, wai me suke nufi da wannan kalma ta market structure ne? Shin akwai wani babban gini ko kankare da ake kafawa a cikin chart ɗin nan da ni ba na gani? Ko kuwa akwai wasu layuka na sirri da ƙwararrun traders ɗin nan suke zanawa ne a cikin chart ɗin nan? Idan har kana waɗannan tambayoyin, to ka tsaya ka saurare ni da kyau. Market structure ba wai layuka da ake zanawa a cikin chart ɗin ba ne. Market structure ita ce ainihin harshe da hasashen kasuwa da take amfani da shi wajen gaya maka da bakinta abin da take son ta yi. Idan har ka tsaya ka fahimci waɗannan darussa na yau, za ka daina kallon chart ɗinka kamar hoton wasu candles da ba su da ma'ana. Za ka fara ganin chart ɗinka kamar wani shafi na littafi mai daɗin karanta labarinsa daki bayan daki. A darasinmu da ya gabata, mun koyi cewa kasuwa tana abin da ake kiranta na trend. Mun ce tana iya hawa sama, wato uptrend, tana iya sauka kasa, wadda muke kira da downtrend. Ko kuma ta tsaya tana kai da komowa a tsakani guda, wadda muke kira da sideway market. Amma yanzu akwai wata babbar tambaya: ta yaya ainihi muke gane tana hawa sama? Kuma ta wacce hanya muke tabbatar da idonmu cewa tana sauka ƙasa? Amsar ita ce kalma guda ɗaya tak, wato market structure. Market structure yana nufin takaitaccen tsari na yadda farashi yake gina kafafuwansa yana tafiya daga guri guda zuwa wani wuri. Wato shi ne babban blueprint ɗin da kasuwa take kafawa yayin da take tafiya. Assalamu alaikum, barkanku da zuwa channel ɗin Modu Sirrin Forex. Bari in dan baku wani misali mai daɗi da zai zauna a cikin kwakwalwarku har abada. Ku yi tunanin wani mutum ne ya yi tafiya a cikin hamada ko a kan yashi, kuma shi mutumin kai baka gansa da idonka ba, domin ya riga ya wuce. Amma a kasa kana ganin sawun kafafuwansa sun fito a fili. Ta hanyar tsayawa kana kallon waɗannan sawun kafafuwan, za ka iya gane abubuwa da yawa. Za ka san daga ina mutumin nan ya fito, za ka san inda ya dosa, kuma za ka iya sanin ko yana guduwa ne, a'a sauri ne, ko kuma tafiya yake yi a hankali a natse. Haka market structure take daidai a cikin trading. Market structure ba wai tana gaya maka abin da zai faru a nan gaba baki ɗayanta ba ne cikin duba, amma tana nuna maka sawun kafar da kasuwa take takawa a yanzu, domin ta gaya maka ainihin gaskiyar abin da take yi a daidai wannan lokacin a gaban idonka. Me da me suke gina market structure? Tambayar a nan ita ce, to me yake gina wannan market structure ɗin nan? Idan ka ɗauki duk wani chart da kake gani a rayuwarka, ko na minti ɗaya, wato one minute chart, ko kuma na wata guda, wato monthly chart, an gina shi ne da abubuwa guda biyu kacal masu saukin ganewa gaba ɗayansu. Su ne swing high da swing low. Bari mu fasa su a nan. Swing high shine daidai mataki ko wurin da farashi ya taka ya hau sama gaba ɗaya, sannan ya zo gurin da ya kasa ci gaba da hawa. Wato ƙarfin buyers ya ƙare, sai ya fara juyowa yana sauka ƙasa. Wannan gurin juyewar na sama yana nuna maka cewa A wannan yankin ne sellers suka shigo kasuwa da ƙarfi, suka karbi rinjayar kasuwar. Shi kuma swing low akasin swing high ne. Shine daidai matakin da farashi ya sauka kasa da gudu, sannan ya zo gurin ya kasa ratsawa zuwa kasa. Sellers sun gaji, sai ya dage ya fara hawa sama. Wannan mataki na kasa yana nuna maka cewa buyers sun dawo da ƙarfinsu a wurin. Saboda haka idan ka kalli chart ɗinka gaba ɗaya, ba komai ba ne illa haduwar swing highs da swing lows da suke ta bin juna daki-daki. Ka sake daukar misali na wannan mutumin. Ka kalli mutumin da yake hawa babban matattakala, wato stairs. Duk lokacin da ya taka ya kai wani mataki na sama, zai ɗan tsaya ya dawo da numfashinsa kafin ya sake daga kafarsa ya ci gaba da hawa. Inda ya tsaya a can sama gaban matakin shine swing high. Inda kuma ya sake taka kafarsa domin zuwa mataki na gaba shi ake kira da swing low. Kasuwa ba ta tafiya a jere madaidaiciya kamar layi miƙaƙƙiya. Tana tafiya ne kamar yadda kake numfashi, tana fitowa tana dawowa. Ita ma haka, tana hawa tana sauka, ta ɗan huta, sannan ta sake hawa da ƙarfinta. Wannan shine ainihin tsarin kasuwar. Me ake nufi da higher highs? Yanzu bari mu shiga cikin ainihin kalmomi da za ka ringa ji kwararrun traders suna amfani da su a kullum, waɗanda aka samo su daga waɗannan swing high da swing lows ɗin. Na farko shine higher high, wadda ake iya rubuta ta a matsayin HH. Wannan yana nufin sabon saman da kasuwa ta gina ya fi saman da ta gina a baya tsayi da girma. Bari in baku misali a nan da lambobi. Idan farashin kasuwa ya tashi daga kasa ya kai lamba ta 100, sai ya karkata ya dawo kasa kaɗan don hutu. Bayan ya huta, sai buyers suka dawo da ƙarfi suka danna farashi ya haura sama ya kai har mataki ta 120. Wannan mataki ta 120 da ya zama sabon tsayi wanda ya riga ya doka namba ta 100, shi muke kira da higher high, wato HH. Wannan yana nuna maka cewa buyers har yanzu suna da mugun ƙarfi a kasuwar, kuma suna da iko da farashi fiye da da. Me kuma ake nufi da higher low? Bayan kasuwa ta kai wannan mataki ta 120, ba lalle ba ne ta ci gaba da gudu kai tsaye. Za ta iya yin abin da muke kira da correction ko gyara ta hanyar dawowa kasa kaɗan. Amma idan har wannan dawowar kasa da ta yi ta tsaya a lamba ta 110, wato ba ta sauka kasa da kasan farko da ya fara tashi ba, sai ta sake juyawa sama. To wannan sabon kasa da ta gina ta 110 shi muke kira da higher low, wato HL. Wannan yana gaya maka cewa ko da sellers sun yi ƙoƙarin tura kasuwa kasa, buyers ba su bata lokaci ba sun dawo wurin sun tare ta. Wannan alama ce ta cewa babban trend ɗin uptrend yana nan da koshin lafiyarsa. Me kuma ake nufi da lower low? Yanzu kuma bari mu juya zuwa kasuwa mai sauka kasa, wato downtrend. Idan kasuwa tana sauka kasa, in ta kai wani mataki na kasa, sai ta ɗan yi sama kaɗan don hutu, sannan ta sake zaburowa kasa da ƙarfinta ta kuma fasa kasan baya, ta yi sabon kasa na daban. Wannan sabon kasan na kasa da kasan baya shi muke kira da lower low, wato LL. Wannan tabbataccen shaida ne da ke nuna sellers sun fi kowa ƙarfi kuma suna ci gaba da danna kasuwa zuwa kasa. Menene lower low? Bayan ta yi wannan lower low ɗin, idan ta sake yin retracement, wato ta ɗan yi sama kaɗan don hutu, amma abin takaici ta kasa kaiwa ko haurawa tsayin saman baya.
Sellers suka sake tare ta, suka daddaka ta zuwa ƙasa. To, wannan shine takaitaccen saman hoto, shi muke kira da lower high, wato LH. Wannan yana nuna maka cewa buyers sun yi yunkurin tura kasuwa zuwa sama kafin sellers su kai ta ƙasa. Sai dai kuma sellers ɗin suka kwashe ta da naushi, suka ci gaba da rinjayarsu. Yadda za ka gane trend ba tare da indicators ba. Traders, yanzu bari mu hada waɗannan gaba ɗayanta domin ka gane da idonka. Idan ka bude chart ɗinka kuma baka saka komai ba, amma idonka yana gane maka kasuwa tana yin higher high, higher low, higher high, higher low, to babu tantama kasuwa tana cikin tafiyar uptrend. Idan kuma zahirin idonka yana hango maka tana yin lower low, lower high, lower low, lower high, to tabbas kasuwa tana cikin tafiyar downtrend. Ka fa ji, ba sai ka dora RSI ko MACD indicators a chart ɗinka ba, ko kuma ba sai ka cika chart ɗinka da moving average masu rikitarwa ba. Market structure kaɗai, idan ka iya karanta ta, tana da ikon gaya maka ainihin direction ɗin kasuwa gaba ɗayanta ba tare da wata dabarar karya ba. Shi yasa kwararrun traders da kake gani suna samun kuɗi masu yawa, saboda abu na farko da idonsu yake gane musu a chart shine market structure. In sun gama ganin market structure, sannan daga baya za su sake natsuwa suna neman inda za su shiga kasuwa, wato za su nemi entry nasu. Babban kuskuren da sabbin traders suke yi a market structure shine, tambayar a nan ita ce, amma menene babban kuskuren da mafi yawancin sabbin traders, wato beginners, suke yi kullum a nan? Kuskuren su shine ba su da hakurin zama wajen kallo ko neman market structure. Idonsu yana kan kananan candles ne kawai da ke raba sama da kasa, ko kuma suna jiran abin da indicators ɗinsu za ta gaya musu. Wato da zarar indicator ɗinsu ta RSI ta ce musu overbought, wato kasuwa ta yi sama da yawa, kawai sai su garzaya su yi sell. Ko kuma su ga moving average ta ba da cross, wato alamar haduwa, sai su shiga trade da gudu ba tare da sun tsaya sun tambayi kansu mafi mahimmancin tambayar ba. Shin asalin babban ginin kasuwa, wato market structure ɗin nan, yana goyon bayan wannan trade ɗin da zan shiga kuwa? Idan babbar trend ɗin kasuwa tana kan uptrend kuma ka je kana yin sell don kawai RSI ta ce maka overbought, to tabbas kasuwa za ta kwashe ka da asara. Shi yasa professional trader baya taba wasa da wannan tsarin. Wato tsarin babban trader yana tafiya ne mataki-mataki kamar haka. Abu na farko, yana fara kallon market structure. Abu na biyu, yana gano inda kuɗi yake, wato liquidity. Abu na uku, yana duba yankunan supply da demand zones. Abu na hudu kuma na ƙarshe shine a nan ne zai nemi entry, wato inda zai shiga kasuwa. Wannan tsari na kashin bayan trade shine sirrin da yake sa suke samun shiga kasuwa mai inganci da tsafta, wadda muke kira da high quality trade a kowace rana. Kamar yadda muka saba, a kusan kowace ƙarshen darasi muna ba da muhimmin darasi da muka koya ko kuma za mu koya a cikin darasi. To, babban darasinmu a darasin yau shine ka rike a ranka, kasuwa ba ta tafiya kawai cikin hauka ko barazanar motsi. A kowace taku da kake yi tana barin babbar alamar bayyana. Kuma mafi girma da mafi inganci a cikin alamomin da take bari a cikin chart ɗinka, wato shine market structure. Idan ka koyi yadda ake karanta structure cikin natsuwa, za ka daina bin motsin candle da tsoro, kuma za ka fara fahimtar ainihin abin da manyan traders suke aiwatarwa a kasuwa.
Wannan shine ainihin matakin farko da zai kai mu ga duniyar institutional trading. Yanzu mun fahimci yadda ake gane higher high, higher low, higher high da kuma higher low. Amma har yanzu da sauran rina a kaba. Akwai wata babbar tambaya mai matuƙar girma da ta rage mana. Yaushe ne ainihi za mu iya cewa market structure ta rushe, ta canza direction ɗinta gaba ɗaya? Saboda ka sani, ba kowace higher high ba ce take nufin kasuwa ta ci gaba da hawa sama. Kuma ba kowace lower low ba ce take nufin za ta ci gaba da sauka kasa gaba ɗaya. A darasinmu na gaba za mu shiga cikin wani babban jigo da ake kira da break of structure, wanda ana rubuta ta BOS. A can ne za mu koyi takaitaccen lokaci da kasuwa take karya tsohon tsari da take kai, dalilin da ya sa hakan ke faruwa, da kuma yadda ƙwararrun traders suke amfani da break of structure ɗin wajen gane asalin farkon sabon trend ɗin tun kafin yawancin traders su farga. Wannan darasi na gaba shine asalin babbar ƙofar da za ta sada ka da duniyar Smart Money Concepts, wato SMC da kuma ICT. Ina mai tabbatar maka da cewa bayan ka kalli wannan darasi na gaba, za ka fara kallon chart ɗinka da wani sabon ido gaba ɗayanta. Kada ka manta kai mana like na wannan bidiyo, sannan kai mana subscribe na wannan channel ɗin, musamman idan kai sabo ne a wannan channel. Sannan ka tura wa 'yan uwa da abokanan arziki, musamman masu son koyon forex trading cikin harshen Hausa da kalmomi masu saukin fahimta. Ni ne Modu naku, wannan shine channel ɗinmu ta Modu Sirrin Forex. Sai mun hadu a darasi mai zafi na gaba, wato break of structure. Mu hadu lafiya.